Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin a dangane da yadda za ka ji labaran suka kasance a ƙasar Nijar, wanda za ka ji a yanzu haka, mai sauraro, shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya nemi 'yan tada ƙayar baya a kan su ajiye makamansu su zo a yi sulhu. Kamar yadda a yanzu haka, idan ba za ka manta ba, ka san cewa 'yan tada ƙayar bayan a yanzu haka babban burinsu shine a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. Kamar yadda a yanzu haka Abdurrahman Tchiani ɗin ya bayyana musu cewa su faɗi dukkan abin da suke so, amma kada su bayyana cewa a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, ko kuma shi ya sauka daga kan kujerarsa. A wani ɓangaren kuma za ku ji wasu rahotanni a dangane da minista wato Ali Muhammad da ya bayyana wasu abubuwa a dangane da yanayin tsarin mulkin ƙasar Nijar ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon dai domin za mu saka muku cikakken rahoton ku saurara. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari kanun labaran a dangane da yadda za ka ji abubuwa suke tafiya a ƙasar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji batutuwa da dama a dangane da yanayin mulkin ƙasar Nijar ɗin da kuma abubuwan da suke faruwa tsakanin sabon shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani da kuma 'yan tada ƙayar baya su Idris Madaki. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Shi menene ya yi? Daman dai Rattuwa Utu ya hito ya ce an hi su ƙarfi, an hi su yawa, an hi su kuɗi gami da kayan aiki. To kuma yanzu da ƙarfi ne Tchiani ya amso waɗannan jami'an tsaro FDS guda shida, ko kuma kaka aka yi? Tchiani kuɗi ya bayar, miliyan 120 na sefa. Ba shi kenan ba, kuma ya yi alkawarin cewa za ya sako 'yan ta'adda mayya-mayya gasum-gasum guda 23. Yanzu tuni an saki takwas, saura 15. Daga cikin waɗanda suka yi saura akwai miyagun 'yan ta'adda waɗanda ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ya ce a titir ko da alama bai yarda a saki waɗannan miyagun ɗiya ba.
A ranar jiya shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, cewa da Brigadier General Abdurrahman Tchiani, ya gana da wannan sojoji guda shidda wanda aka yi garkuwa da su a sakamakon harin da aka yi a garin Boni wanda ke iyaka da ƙasar Burkina Faso. Shugaban 'yan ƙungiyar farar hula masu fafutukar wanzar da zaman lahiya a ƙasa na yankin Torodi, cewa da Abubakar Gello, wanda yana ɗaya daga ciki wanda suka ba da gudunmuwa na ganin wannan sojawa sun dawo mahallinsu, inda ya yi ma al'umma ƙarin bayani.
Abun kun gani télé, muka gamu da shugaban kasa da prime minister. Akwai 'yan kasanmu wanda aka kama cikin tashin hankali da aka yi Boni, su shida ne sojawa. To tun watan 20, watan mai, ranar 20 aka yi aron gaba da su. To da muka gane shi, dama mu da wani comité wanda ake ce comité de paix wanda muna aiki tare, muka ce to wannan magana bai kamata mu bar shi ba, tunda Allah ya sa muna cikin aikin ga, mu ga abu da za mu. Allah ya sa mun samu wani babban soja da muka gani, ya ce to ba damuwa, za mu aiki tare. To da shi ne mutumin nan ne da muka samu muka shiga cikin aikin ga. Allah ya sa Sai shekaran jiya da kuma muka samu sa'a aka ba mu samu mutanen ga muka kawo su, su ne jiya muka gwada ma shugaban kasa da Prime Minister. Lalle sun yaba, alhamdulillah, tunda 'yan kasa suka yi aikin kuma su da kansu sai da baya ne suka ji da muka hara ma babu wanda ya jiya. Sai da baya aka faɗa musu a ce ga aikin da muke ne, suka ce Allah ya ba da sa'a. To in Allah ya sa ya yi, oho, in bai yi ba to shi kenan, kuma Allah ya sa ya yi. Alhamdulillah, jiya ku to shi kun ji ma jiya Prime Minister da President suka ce to duk wanda yana yi wani aiki dan kwanci hankali ya dawo kasan mu, sun ba su izini a ta ai haka ake so. Ba a zama ana jita-jita, ana wani bambanci kabila, ana wani abu, a karwa mu juna, a kama mu juna, a kama masu shiga manyan mutanen mu. Kun gani yau mun kama tsakanin mu da mu da soja mu yi aiki, kun ga résultat da muka samu. Kenan ba wani yau muna mu hada mu gwada mu Turawa ko muna iya mu yi, in ba su nan kuma muna iya. Amma ba dai a zamna ana wani maganganu na bambanci ba inda bai kai mu ba, mu musulmai. Kuma aikin daga muka ba Allah ya yi sha, ba mu ne ba. Sojan ga Allah yake za su kama su, za a maida su. A wanda suka riga mu kuma su Allah yake dama can ne za su mutu. Sai mu fata Allah ya sa kwance su samu kwancen hutawa, Allah ya ba su aljanna. Shine muke fata. Mu fata mu kuma Allah ya sa kwancen hankali ya dawo kasan mu. Gurin da muka sa gaba kenan. Kuma jiya mun samu karfi wajen ce gaba yake muna iya mu kai aikin mu gaba dan mu samu kwanciyar hankali ya dawo. Ba kawo a kawo mutane ba, a'a, a sa bindu masu abun nan su bari su daina, kuma su kawo su komo gida. Su san da Nijar wannan namu ne, ba na wani ne ba. Mu duka adda shi kenan, mu duka tare muke aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, maku fata alkhairi da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau samedi ce, yau Musibti, samedi 17 ga wata na 8, août, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da Maras Dalili ya faɗa game da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Sa'annan kuma na saya muku bidiyo, kun kalla, kun ji abin da waɗannan cikakkun 'yan ƙasa masu kishin ƙasar Nijar suka ce, waɗanda su ne tushen samuwa waɗannan mutane guda shidda, waɗanda shi Maras Dalili ya yi ƙarya ya ce an ba da miliyan 120 da a karɓo su. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da Majalisar Ceton Ƙasa dai kun ji ba su da labari, sai da wa'yan bayan Allah suka zo da labari, aka zo fadar shugaban ƙasa aka bayanunuka. To shine yasa kullum muke faɗa muku, Maras Dalili ba cikakken musulmi ne ba. Saboda haka shi ƙarya gare sa ba wani abu ce ba, da shi da dukkan waɗanda suke sauraren sa. Amma ni a so yi amfani da wannan dama in karanto wasu ayoyi na Alƙur'ani da wasu hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala Allah in zamanto sanadiyyan musuluntarka daga munanan ɗabi'o'i na ƙaryace-ƙaryace da kake yi ga bayan Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, Suratul Tauba, ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, in dai musulmin kirki kuke, to ku ji tsoron Allah. Wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Duk abin da za ka yi a duniya, kar ka yarda ka yi abin da a ƙarya, ka yi gaskiya. Domin Allah maɗaukakin sarki yana ganin ka, kuma Allah zai maka hisabi abubuwan da kuke aikata a rayuwa. Saboda Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani furci na magana da ɗan adam za shi face Allah ya ce ma mala'iku su rubuta. To amma su kaga 'yan tarayya da 'yan bazumiyya, wato al'ada su ce yin ƙarya. Saboda rashin imani da rashin tsaida sallah a cikin lokaci, saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Saboda ba su iya tsaida sallah cikin lokaci, ba su addinin Allah da gaskiya, shi yasa babu imanin a cikin zuciyoyinsu wanda za su kasa yin ƙarya. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, inna ma yaftaril kaziba allazina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika humul kazibun. Allah yake cewa inna ma yaftaril kaziba, sani dai waɗanda ke kiran ƙarya su wane? Allah ce allazina la yu'minuna bi ayati llahi. Allazina la yu'minuna bi ayati llahi, waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba. Ka duba ka ga duk da sassahiya ta Allah sai Maras Dalili ya shigo yayi ƙarya. Wa ulaika humul kazibun, in kana biɗan maƙaryata to su ne mutanen da ke ƙirƙiro magana su yi ƙarya a cikinta.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yana ce a cikin hadisi wanda ya inganta: kaburat khiyanatan an tuhaddisa akhaka hadisan huwa laka bihi musaddiqun wa anta bihi kazibun. Ya kai a ce mu mutum mayaudari, ya kai a ce mu mutum maciyi amana, ya kai wanda an tuhaddisa akhaka, ka ba ɗan uwarka labari, hadisan labari, huwa laka bihi musaddiqun, shi ya ɗauka gaskiya ka faɗa masa, wa anta bihi kazibun, alhali kai ƙarya ce kake masa. Saboda haka marasa dalili da waɗanda suke ɗarme masa gindi da masu watsa bidiyon kansa, in kana biɗan maciya amana a rayuwa, su ne suke watsa ƙarya a cikin social media.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin, na san cewa ka ji yadda abubuwan suka kasance a dangane da batutuwan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka me za ka iya cewa a kan waɗannan abubuwan? Kai ma kana goyon bayan cewa a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum ya dawo kan kujerarsa, ko kuma kana ganin cewa a bar shugaban ƙasar Nijar na yanzu wato Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulkinsa yadda yake gabatarwa a ƙasar Nijar ɗin? Kamar yadda a yanzu haka, idan ba za ka manta ba, talakawa da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa mulkin Abdurrahman Tchiani ya fi na Bazoum. To dai a yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton da muka kawo maka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.